Ƙudurin doka da ke neman cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansu ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai. Ƙudurin na daga cikin gwamman ƙudurori da majalisar ke aiki a kansu, a wani ɓangare na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Ƙudurin na fatan cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni da mataimakansu, zai taimaka wajen magance cin hanci da rashawa, hana ɗaukar hukunci a kansu sakamakon wani laifi da suka aikata, da ƙarfafa tsarin gaskiya a tsakanin masu riƙe da muƙaman gwamnati. Sai dai ƙudurin dokar na buƙatar amincewar dukkan majalisun dokoki biyu, na wakilai da na dattawa, kafin ya kai ga shugaban ƙasa, wanda zai rattaba hannu a kansa sannan ya zama doka. Kusan za a iya cewa ƙudurin zai cimma gaci saboda jagorancin majalisun biyu da kuma fadar shugaban ƙasa suna da fahimtar juna. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook Dimokuraɗiyya TV ko kuma ku tafka muhawara a shafukanmu na intanet www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Nafisa Suleiman.